القاسم المصطفى محمد صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. A satin da ya wuce mun tsaya a kan huɗuba ta Amirul Muminin alaihi salatu wassalam. To za mu ɗora inda shi mai wannan littafi yake magana da yake cewa wa bil jumlati ma lam tahsul lil qalbi at-tazkiyatu lam yahsul lahu hadha al-qismu min al-ma'rifati. A dunkule dai, idan wato zuciya ba ta sami wannan tsarkakewa ba da ake magana, to lam yahsul lahu hadha al-qismu min al-ma'rifati, ba za ta taɓa samun wannan ɓangare na sanin Allah ba. Ma'ana zuciya idan akwai datti a cikinta, to ba za ta san Allah ba. In ko ba ta san Allah ba, ba za ta ji tsoron Allah ba. Ba a jin tsoron abu sai an san shi. Za ka ga haka daga ƙananan yara. Yanzu ƙaramin yaro don ya ga maciji sai ka ga yana nema ya ce zai cafke wuyan macijin nan. Ko ka aje garwashi sai ka ga yaro yana nema ya kai hannu ce zai ɗau garwashi, amma kai da kai sai ka ji ana kai kai ku riƙe shi, zai sa hannu a wuta. Shi bai san wuta ba, da ya sani ba zai taɓa ba. Saboda haka in mutum bai san Allah ba, ba zai ji tsoron Allah ba. To shine yake faɗa wannan, yake cewa is al-ilmul haqiqi, ilimi na haƙiƙa, ibadatul qalbi, shine bauta da zuciya za ta ga Allah. Ashe yanzu idan gaɓoɓinmu sun zo, ka zo ka tsaya kana sallah, ka kankan dare, ka yi haka ina yadda suke yi ɗin nan, ba shi ne ibada ba. Zuciyar ya take, zuciyar ya take. Wato za ka yi bauta ne irin ta wanda suka zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Zulhuwaisira ya ce da manzon Allah, bayan manzon Allah ya raba wata ganima, ya ce hazihi qismatu ma urida biha wajhallahi, wannan rabon ba a yi don Allah ba. Ka duba fa, manzon Allah ya rabo ya ce wai wannan rabon ba a yi don Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to in ban yi abu dan Allah ba, waye zai dan Allah? Saboda me? Waye fi sanin Allah? Balle abin da ya fi shi aikin da zai fi nasa babu. Wasu suka tashi za a kashe Zulhuwaisira, ya ce a ku ƙyale shi, wannan za ku ga 'ya'yansa da jikokinsa, zuri'arsa sun fi ku iya sallah, sun fi ku iya karanta Alƙur'ani. In suna karanta Ƙur'ani za ku ce ku ba ku san karatun Alƙur'ani ba. In suna sallah za ku ce ku ba sallah kuke yi ba. Amma ya murƙuna minal islami kama ya murƙu sahamu minal ƙausi, suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita daga baka. Izan ashe ba jiki ba ne da babbokarewar ƙafa da wani tattanƙwarewar baya shi yake nuna kana bautar Allah, a zuciyar. Shi ya sa wanda suka nitse cikin sanin Allah, in sun zo suna bautar Allah, in ka zo ka taɓa jikinsu ba su san ma ka taɓa ba, domin sun nitse a cikin halara ta Ubangiji. To wannan bai samuwa sai zuciyar ta wofinta ga wani Allah, ya zama banda Allah babu wani abu a cikinta. Saboda haka izan a lokacin bauta ta zuciya ita ce bauta ta hakika. Wa kama la tasihu salatu allati hiya ibadatu zahiri, kaman yadda sallah wadda ita ce ibada ta bayyane ba ta inganta illa ba'da tadhhirihi minan najasati zahirati. Ba za ka je sallah ba sai ka tsabtace jikinka daga najasa ta bayyane.
Kamar janaba ce ko haila ce ko kuma bawali kai ko duka dai, sai ka zo ka ɗebo ruwa ka wanke wasu gaɓoɓi wanda shari'a ta ce a wanke. To haka nan ita ma zuciyar sai ka wanke ta daga irin nata ƙazance-ƙazancen. To haka zalika la tasihu ibadatul baɗini, haka ibada ta ciki ta baɗini ba ta tabbata illa ba'da tadhhirihi minan najasatil baɗina, shi ma sai ka shiga cikin ka tsarkake daga wannan najasa ta ciki, allati hiya raza'ilul akhlaqi, wanda su ne munanan wato halaye wanda ba su da kyau, wa khaba'isu sifati, da sifofi wanda suke na ƙazanta ne, duk sai ka bar su. Kaifa, yaya lamarin ba zai zamo haka ba? Wa faydanu anwaril ulumi alal qulubi, bayan kasancewar kwaranyowar haskake-haskake na ilimi da suke kwaranyowa a zuciya, inna ma huwa biwasitatil mala'ikati, suna zuwa ne ta hanyar mala'iku. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah manzo Allah kuma ya gaya mana, tunda mala'iku ne suke kawo wannan haske su cafo daga wajen zati su jefa wa bawa. To annabi ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalb, mala'iku ba sa shiga gidan da yake da kare, ma'ana da wata najasa ne. Fa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma zancen annabi da yake cewa buniyar dinu ala nazafati, addinin kansa an gina shi akan tsafta. To kaga ba za ka tsaftace jikinka ba, amma zuciyarka ba ta da kyau, ka zaci wai za ka je kai sallah. Mutum ne ya zo ya alola ya shiga masallaci zai sallah, amma zuciyarsa a cike take, ina Allah Allah ya ga idan da sallar ne ya tafi bariki gidan giya, ko ko ya tafi gidan matan banza, ko ko ya tafi inda za a je a ɗan sha koken, ko ya tafi inda za a je a yi caca. Anya ku sallar nan tasa ta karɓi? Ba zai yiwu ba, sallah ba ta karɓuwa. To saboda haka shi ke cewa an gina addini akan a tsafta ne. Ya tanawulu zawalan najasa ta yi izan, sai an kau da najasa guda biyu, najasa ta fili da najasa ta baɗini ta cikin zuciya, ya zama zuciyar ita ma fes take, ba ta fatan komai daga alkhairi sai alkhairi. In na gama wannan alkhairin bari in tashi in je in yi wancan alkhairi. To shi ne yake cewa wa ma warada min, da abin da izo na cewar annan ɗahura, cewa tsarki nisful imani, rabin imani ne. Almuradu bihi daharatul baɗini, abin da ake nufi da shi tsarkin baɗini, min khaba'isil akhlaqi, daga ta'adodi munana. Wa kana nisful akhar, sai ya zama sauran rabin kuma tahaliyatun, wato shi yin ado ne bi shara'ifi sifati, da sifofi na ɗaukaka, maɗaukakan sifofi, wa imaratahu, a kuma raya jikin, bi wa za'ifi ɗa'ati, da aiki na gaba, ya zama ka tsaya kana yi, ba kawai ka je ka kwanta ka ce a shi kenan, a ina kwance ma lada zan samu. A'a, sai dai ka tashi da yin waza'ifu, ayyuka na bin Allah, karatun Qur'ani, salati ga annabi, istighfari, hailala da iri-irin waɗannan. Wabbi ma da abin da aka ambata, zahara, zai bayyana gare mu cewa annal ilma allazi yahsulu min tariqil mujadalati kalamiyya, cewa ilimi da ake samun sa ta hanyar wato jayayya ta magana, wal istidlalati fikriya, da kafa hujjoji na hankali, min duni tasqilin li jawharin nafsi, ba tare da ainihin wato faifaye jauharin zuciya ba, la ya halu min al-kudrati, shi ma wannan baya wofinta cewa akwai wata tsatsa tsatsa Wazzulmati, da duhu a tare da shi. Karka ce wai to irin tattaunawa na malaman falsafa, a buga can wannan ce kaza bai yiwu ba, wannan ya yiwu saboda kaza. Ka ce wai wannan shi ai tun da malaman falsafa sun tattauna shi, shi wannan shi ma ya kuɓuta daga wani abu. Ce ina, shi ma akwai duhu, akwai ɗan datti datti yana nan wanda baya kaucewa. Wala yastahiqu ismal yaqini al-haqiqi, ba abin da ya cancanta a kira shi yaqini na haƙiƙa, allazi yahsulu lin nufus safiyati, ga abin da yake samuwa ga zukata wanda suke sun yi fayau daga kowane irin datti. Fama ya zunnuhu kasirun min ahli ta'alluqi, wato abin da yawa yawan abin da ma'abuta ta'alluqi masu ratayuwa suke zato, bi qazurati duniya, cewa wannan ƙazantar duniya ce, annahum, cewa su ala haƙiƙatin yaƙini, wai sun kai haƙiƙar wato tabbatarwa, fi ma'arifatin lahi, cikin sanin Allah subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, khilaful waqi'i, wannan ya saba da abin da yake na gaskiya. Li'anna al-yaqin al-haqiqiyya, domin yaqini na haƙiƙa, yalzamuhu nur, shi yana tattare da haske, wa bahajatun, da kuma wato kwarjini, wa sururun, da farin ciki, wa adamul iltifati ila ma wallahi, ya zama baka waiwaye kowa in ba Allah ba. Ko me zai zo gare ka baka jin wai wane ya mun kaza, ko wane ya kaza, ko wane ya iya cutar da ni, ko a'a, Allah ne kawai shi kadai. In ba shi ba, duk abin da kake gani ba zai yiwu ba. Wal istigraqu fi abhur azamatin lahi, ka nitse cikin tekuna na ganin girman Allah. Wa laysa shay'un min zalika hasilan lahu, su masu wancan ilimi na jayayya ba su da wannan. Fama zannu, abin da suke zaton su cewa wai yaqinin yaqini ne, in ma tasdiqun mashubin bi shubhati, ko dai abu ne suka gaskata wanda yake ya cakuɗa ainihin da shubaha, akwai shubaha a cikin lamarin, au itiqadun jazim, ko kuma wato ƙuduri ne wanda suke sun yanke hukunci a kansa, lam tahsul lahu nuraniyatu, amma ba tare da ya cakuɗu da haske ba, wajala'un, ba tare da faifayewa ba, wa zuhurin, da bayyana, wa diya'un, da haske, likudarati qulubihim, saboda zukatan nasu akwai datti a ciki, alhasilati, wadda dattin ya samu ne min haba'is sifati, daga irin wato munana ko ƙazantan ƙazancen sifofi na ƙazanta da suke da ita. Wasu fi zalika, sirri a cikin wannan, anna man sha'al ilmi, cewa maɓuɓɓugar ilimi, wa manaɗahu, da matattararsa, huwa tajarrudu, shine kaɗayanta, kama bayyana fi maqamihi, kamar yadda aka bayyana shi a can bigiransa. Fa kullama tazdadu nafsu tajarrudan, duk lokacin da zuciya ta ƙara ɗayanta, ta wato ta zama ba ta da komai a tattare da ita, tazdadu imana, duk lokacin da kake kakkaɓe abubuwan da suke ta'allaka da zuciya, to imaninka yana ƙaruwa, wa yaƙinan, sakankancewa kama tana ƙaruwa. Wala raiba, babu kokonto, fi annahu ma lam tartafi anha astaru sayyi'ati, idan dai wato shamakai na munanan ayyuka ba su rabu da mutum ba, wa hujubul hadi'ati, da shamakai na saban Allah na kurakurai, lam yahsul laha tajarrudu, to ba za ta zama tawofinta ba. In dai akwai shamaki ya kare kashe gabar da yamma, kudu da arewa, to wannan baka kai ba tukuna da sauranka. Allazi huwa manadu haqiqatul yaqin, wanda shine zai kai ka ga haƙiƙar abin da ake cewa yaqini, ya zama babu shamaki a gabanka, baka ganin wani sai Allah, baka ganin tasirin wani sai Allah. To wannan shine zai kai ka zuwa ga matsayi na sakankancewa da Ubangiji. Fala budda min al mujahadati al azimati, wannan kuma bai samuwa sai an yi jihadi babba, an yi ibada, ko yawan sallah, ko yawan azumi, ko yawan karatun Qur'ani, ko yawan abubuwa da na alkhairi. To da su ne ake samu a kai wato matsayi na wofinta gabarin komai din.
Hatta tan fatihu abwabul hidayati, kana cikin wannan kofofin shirya sai su buɗe maka. Wa tattadihu subulal ma'rifati, tafarki na sanin Allah sai su daɗa bayyana gare ka, kama qala Allah subhanahu, kamar yadda Allah maɗaukaki yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi jihadi a cikin lamarinmu, Allah ya ce za mu shiryar da su zuwa hanyoyinmu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. To saboda ganin lokaci ya ɗan ƙure, za mu dakata sai dai sati na gaba idan Allah ya kai mu. Da fatan ana da fahimtar irin abubuwan da shi mai wannan littafi yake koya mana na samun kusanci zuwa ga Allah, wanda shine dalilan da ake cewa sai ka san kanka ne sannan za ka san Allah. Ka san kanka, ka san abin da wannan abu kaza ya zo zai cutar da ni, wannan abu kaza ya zo shine zai amfanar da ni, wannan abu kaza shi yake gurɓata min tafiya. To a nan ne ai za ka san kanka, ka san kai waye, kuma ya kake tafiya, ya kake rayuwa, ya kake bin Allah. To sannan ne zuciya za ta dinga haske, sannan kwaranye-kwaranyen Ubangiji kuma zai kwaranyo zuwa gabawa. Kamar yadda muka faɗa a satin na gaba cewa kowace rai tana samun gwargwadon irin ɗamara da shirin da ta yi don cafar wannan abubuwa da suke kwaranyowa daga halarar Ubangiji. In ya zama babu shiri, to abin da za a aiko ba za a baka shi. Sai an san ka shirya, kai ne ka shiri, kai ɗamara za ka yi tafiyar kilomita 1000, sai aka kawo maka ɗaukin tafiyar kilomita 1000, amma baka shirya tafiyar kilomita 5 ba, kuma ka ce ka ga abin da aka ba na mai kilomita 1000, kai ma kana so a baka. Ba shakka kai kanka ka san akwai wasa a cikin zuciyarka. Kamar yadda ake cewa baki da gashin wance, ina za ki kitsan wance. To saboda haka mujahadarka da shirinka da tanadinka, ka fito ka nuna wa Allah cewa ka shirya za ka shigo gwadabansa, za ka yi tafiya cikin hanyarsa. Ai nuna maka duk wahalar da take ciki, ka ce ya Ubangiji zan jarraba. Ka yunkuro, shaidan ya biyo ka yana taɗe ka kana buge shi da ƙafa, yana taɗe ka kana buge shi da ƙafa. To shine wallazi na jahadu fina, kai jihadi kenan. To saboda haka kamar yadda kuma karatun baya yake nuna cewa imani da gaibun nan, cewa abinda baka gani ba, baka ji ba, baka gani ba, aka baka labarin, ai kaza kaza kaza, ka zo ka gaskata. Saboda shi addinin kansa imani ne da gaibi. Shi sa kamar na muka ne da Allah ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Ta yaya? Wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To ashe kaga kai ne kake tashi ka tsaya kai imani, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka. Zakkan nan ba wai lalle ta kuɗi kawai ba, hatta zakka ta gaba. An karanta inda Imam Zainul Abidin ne magana zakatul abdan, ko babu? A ba karanta ba? Eh, to a lalle ku ya kamata. Eh, to akwai zakkar jiki kanta, jiki ma yana da zakka a kanka. Ba wai ka bashi shinkafa da miya ko tuwo da miya da nama da waye shine ka biya haƙƙin jiki ba. A'a, ka tsaya da nawafilin laili, na fulfulin dare, ka tashi ka yi ibada, ka tsaya kuma ka zauna wani lokacin ka karanta Alƙur'ani, ka tsaya wani lokacin ka yi salati ga manzon Allah, ka tsaya wani lokacin ka yi hailala, ka tsaya wani lokacin ka yi istighfari. To duk wannan jihadi ne wanda za ka yi, kowane abu ka bashi haƙƙinsa.
Amma ka san ko a ci a abinci ba ci aka ka cika cikin ka dam ka sha ruwa kuma ka koma ka miƙe ka kwanta ba. A'a, ka ci kaɗan. An ce ciki don abu uku aka an ce ka kasa cikin ka gida uku: kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya iska. An ce wani malami yana cewa in za ka ci abinci ka ce bismillah. Sai ya ce akar makallahu, idan ya manta bai yi bismillah ba a lomar farko, ya za a yi? Ya ce ya yi a ta biyu. Ya ce to akar makalla, in ya manta a loma ta biyu ya za a yi? Ya ce ya yi a loma ta uku. Ya ce akar makalla, in ya manta a ta uku ba? Ya ce haba, yanzu abincin ake ci. Wato shi a gurinsa abinci loma uku ne, in ya ci loma uku ya tashi. A an gane. Ya ce kai a loma farko kai bismillah. Ya ce annabi ya ce za ka ci abinci loma farko ka ce bismillah, in ka manta ka yi a loma ta biyu, in ka manta ka yi a ta uku. Ya ce aka raba kalla, in ya manta a ta uku? Ya ce a har yanzu abincin ci bai gama ba. To duk bayan Allah nan da ake ji ba wai ci suke su dam su ƙoshi sai ciki ya ɗauka kuma su ce za je su tsaya sallah. Ai ba zai yi ba. Ai kana ci dam kana tafiya sallah, kana ha kana a tsaye, kana yi kana hamma, kana rufe bakin. Amma in ka ɗan ci saffa saffa, to kaga ciki bacci ba zai zo ba. Ka ɗan sha ruwa madaidaici, shikenan sai ka je kuma ka shiga ibada. To shine tawazuni, kowane abu ka ba da shi gwargwadon haƙƙin abin da ya kamata ka bayar. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.